Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Amina Umar daga BRC. Abin da zan faɗa shine na ji daɗi da na ga ƙungiyoyin mata duka sun haɗu a nan dai, ba duka ba dai, amma majority sun zo. Kuma wanda ta gabata kafin ni ta ba da shawarar a yi amfani da dukiya wajen isar da waɗannan saƙonni. Ta yaya za a yi amfani da shi? A matsayina na wanda nake aiki a midiya, ina ga waɗannan tarurrukan da muke shiryawa a nan ba zai isar da saƙon da muke so a cimma wa'inda musamman akan magidanta da ake magana a kansu ba. Ta ina ne saƙonnin nan zai same su? Dole sai mun yi amfani da midiya. Ya kamata a ce haɗakan ƙungiyoyin nan duka na mata musulmai, a ce mun samu minti 30 ko minti 15 a sati so ɗaya wanda za a fita a yi magana a rediyo. Ta ina ne saƙonnin nan zai shiga? Mazan nan suna nan a gida, wata rana suna zaune a cikin gidaje, za su kunna rediyo, saƙon nan zai rinƙa isa. Ya kamata a ce da Allah mata musulmai muna da fili guda ɗaya a gidan rediyo, ko da minti 15 ne, wanda za mu iya isar da saƙonninmu. Abokanan zamanmu suna da shi na minti 30 a sati, ran Lahadi ƙarfe 7:30 ana isar da saƙon. Ya kamata mu sa a ranmu, don Allah, ko ta naira naira za mu rinka sawa, a yi ƙoƙari a ce an samu minti 30 ko minti 15 wanda za a rinka isar da saƙonni. Waɗannan abubuwan da matsalolin da suke damunmu game da 'ya'yanmu da mazajenmu da abokanan zamanmu, don Allah a ce an samu a sati, ko da a sati bara mu iya ba, a ce a wata so ɗaya dai muna da lokaci da za a zo a zauna a isar da wannan saƙon. Dama ni iya abin da nake so na faɗa kenan.
Allah ya saka da alheri. Ya mutu. Ke za ki yi magana.